Wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Wanda yayyo kyakkyawa shi ne yayyo mummuna. In ya so sai ya haɗa su kaga sun yo auren ƙauna. Rabbana Allah kenan wanda ya yi uwa da ubana. So nake ka amince mun waƙa nake so zan kan aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Salati ya Allah gun shugaban kyawawa. Shi ne manzan Allah fiyayyen dukan annabawa. Alai da sahabbansa da matansa ban kyalewa. ‘Ya'ya jikokinsa har auliya na sa su a jere.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Kamar Shehu Tijjani Ahmad Abul Abbasi. Da ɗan Ummul Kairi Jilani mai amfasi. Har da gausin zamani alkaulai in yasi. Har da Shehu Surakatu ya shehi Allah ya bar mu a tare.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Bayan dai na kare gaisuwa da nai ku biyo ni. Makasudin wakan nan yanzu za na ba ku bayani. Waƙar kan aure ne ku biyo ni ya ikiwani. Ya umai shahi da rai hanatu a yau sun ɗaura aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Yau abin da ya tara mu murnar bikin aure ne. Ya uzakari mai shayi ku sani a yau ango ne. Raihanatu amaryansa mu duka ai shaida ne. Aure kan an daura fatanmu Allah ya bar ku a tare.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Shi aure sunna ce ta annabi ya yi bayani. Ya ce mu yi tun daga biyu zuwa huɗu ya yi mana nuni. Ba za mu yi adalci ba mu yi ɗaya ikiwani. In hakan shi ne daidai faɗin Rabbu ne ya ce mu yi aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Ai abin na masoya ne amarya da ango nata. Aure kan an daura za kai ta can ɗakinta. Za ta je ta yi ta ibada a ɗakinta ita da mijinta. Rabbana dukkan alkhairai tattara su a wannan aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Annika'u sunnati in ji ɗaha manzan Allah. Faman ragiba an sunnati mu fahimta bayin Allah. Laysa minni hakan ya ce mu kula ƙwarai dan Allah. Kuma ibadan Allah ne da daɗi yake ba shakka aure.
Mu riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Zan baka. Rike Raihanatu, amana ce aka baka. Kuma duk nauyinta suna rataye ne a wuyanka. Ta zama uwa da uba a gare ta duk ta dalilin aure.
Riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Da shahar da sutura ka sani suna a wuyanka. Jinya in ta yi ciwo kai za ka yi ba shakka. Daga yau dai bayan kai batta da wanda ya fi ka. Abin da take nema ka yi mata wajibi ne a aure.
Riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Kuma in har ta yi fushi kai za ka rarrashe ta. Da ka zama angonta ka kula da farin cikinta. Kar ka bar ta tana yawo, ka zama mai kare hakinta. Duk abin da ya dame ta kai ma fa ya dame ka, ka daure.
Riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Gani na dawo gare ki amarya, ɗan saurara. Shawara ta a gare ki so nake ki zan mai lura. Da tafi da biyayya gun mijinki ya zamkin kara. Duk abin da ya sa kiki karki fishi, dan Allah ki daure.
Riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Abin da ya sa kiki ki bi umarnin Allah ne. In har bai sabawa shari'a ba ai daidai ne. Ki sani aljannarki ƙarƙashin kafansa take ne. In har ya daga ki wuce ki shige saboda biyayyan aure.
Riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Aure fa ibada ce, ki sani fakar da ki manta. Mai aure ya zarce wa gwauro, ki ji ki fahimta. Ko da wajen Allah matsayinsu ba a kwatanta. Da akwai bambanci ko alada ibadar su da mai aure.
Riƙe kar mu yi wasa sunnar ma'aikin Allah aure.
Babu laifi in kin so abinci ki bashi a baki. Haka shi ma in ya so ya ɗauka ya baki a baki. Kuma idan ya dawo sana'a ma ana gun aiki. Ki tare shi da oyoyo, rungume shi, karki ji kunya, ki